Ƙungiyoyin Fulanin Najeriya ya zama dole mu haɗa kai, tunda dai dodo ɗaya ake wa tsafi. Ya zama dole mu haɗa kai don mu tunkari al'amuran membobinmu wanda duka su ne Fulani makiyaya. Saboda haka ƙungiyoyi akwai buƙatar a haɗa kai, a rinƙa yin abubuwa tare don a kai ga mafita. Na biyu kuma, su kansu membobi, ya kamata a daina ɗaukan doka a hannu. In abu ya faru, a rinƙa tunkarar hukuma don ya zamana mun fitar da kanmu daga cikin ƙarni na ɓata suna da muke ciki. Su kuma hukuma su rinƙa duban abubuwa da idon adalci, a rinƙa sa gaskiya da adalci wajen tafiyar da harkoki da ya shafi rikicin manoma da makiyaya da ma harkoki da ya shafi tsaro na ƙasa. Idan ba da adalci ba, ba a iya magance wannan al'amuran duka. Da haka wannan shine kiraye-kiraye da zan yi, membobi su zama masu bin doka da oda na zama na ƙasa, kuma su yi wa Allah, su sa 'ya'ya a makaranta, kuma su mai da hankali wajen tarbiyyar 'ya'yansu da kuma da gyara al'adu da kuma ilimi. Dan rashin ilimi da rashin tarbiyya ɗin nan, wato shi ne ya sa matasan mu suka samu kansu a cikin al'amura da ake ciki a ƙasar nan. Don haka kuma sauran gidajen jaridu kamar ku da nake hira da ku, ya kamata a fahimci cewa shi aikata ɓarna ko aikata laifi ba fa abu ne wanda ya tsaya a kabila guda ɗaya kawai ba. Babu kabilar da ba a samu ɓata gari a cikin su. Saboda haka da Allah a rinka ganin mai laifi, mai aikata laifi a matsayin mai aikata laifi. A daina ganin mai aikata laifi a matsayin Bafulatani ne, ba kowane Bafulatani ba ne fa mai aikata laifi. Don haka a yi mana adalci wajen yaɗa labarai wanda ya shafi al'ummar Fulani da sana'arsu. Yawanci da suke aibanta Fulani da mummunan abubuwa, shi ya sa yau kusan kowane al'umma a faɗin tarayyar Najeriya yake ganin Bafulatani makiyayi kamar a matsayin abokin gabansa. Fulani makiyayan nan fa ba matalauta ba ne, masu arziki, mai arziki ko bai faɗa. Dukkan inda suke fa sun tafi kula da dabbobinsu ne, don wannan dabbobin nasu shine rayuwarsu. A taƙaice dai wannan shine bayani da zan yi muku.